Wa akila wa Sabira Ummul masa'ib nai miki ban kwana. Wa akila wa Sabira Ummul masa'ib nai miki ban kwana.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Imamu Husaini, ko kuma mu ce kisan Imamu Husaini, to wanda zai dinga zuwa muku daga da'irar Safinatun Najati, jihar Jigawa, ƙarƙashin jagorancin Sidi Sharif Al'alawi, wanda ni almajirin ku Sidi Abu Narjisa zan gabatar. A ƴan uwa, kamar yacce muka sani, mun shigo mako da zamu shiga na shahadar Imam Husaini da shi da Ahlul Baiti alaihimus salam. To za mu so mu faɗi wani abu kafin a shiga cikin wata ɗin, kuma ya kasance mun ƙara yin wasu bidiyoyi a ciki. Da farko dai ƴan uwa, kowa ya san ni wane ne Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Shine dai jikan manzon Allah sallallahu alaihi na biyu, kuma shine ɗan Fatimatu Zahra'u na biyu, shine ɗan Imam Ali na biyu, kuma shine imami na uku. To shi Imam Husaini alaihi salam ya taso cikin soyayya da ƙaunar Annabi Muhammadu, kuma da manzon Allah, da soyayyar da yake mai, kuma da soyayyar Sayyida Zahra. To bayan wafatin manzon Allah, bayan wafatin Sayyida Zahra, bayan wafatin imami, har bayan wafatin Imam Hassan, imamanci ya dawo ga shi Imam Husaini alaihi salam. To Karbala ya kasance akan yi wa mutane ƙarairayi daban-daban, wanda ana ta jujjuya abubuwan, shine har da su cika ciki da ake ta fama da su. Sai kaga lokacin a ce wai cika ciki ake yi, to an azabtar da su a Karbala, su a cika ciki. To shine har ya zo mana zuwa yau, wanda tashe ma da muke gani shi ma abu ne mai ɗimbin tarihi wanda aka aikata wa manzon Allah. To kuma yau gashi wai ƴan uwanmu suna aikatawa. To ala ayyi halin, abin da muke so mutane su fuskanta shine yayin da Ashura ta zo, lokaci ne wanda ba a yin bukukuwa a ciki, ba a bukukuwa, ba a wani tarurruka. Dan kasafai ma ko abu ne wanda an sa shi aka ga ya ci karo da watan Muharram, sai akan ƙyale shi. Kuma lokaci ne da muke sa kaya waɗanda ba masu bayyana fari, kamar farin kaya dai a gurin mu mu sa a lokacin watan Muharram zuwa Safar, sai mu ga kamar wani abu ne mu sa farin kaya ko farin yadi da sauransu. To ko da yaushe zai kasance baƙi ne ko kaya mai duhu da sauransu. An fahimta? Kuma shi raya al'amarin Imam Husaini abu ne mai kyau wanda ya kamata ƴan uwa mu kasance muna yi. Abu ne wanda yake taimako, zai raya zukata, wanda akan kankare zunubai a kai. Tunda akwai wani bawan Allah da ya kasance tunda tsawon rayuwarsa yana hidima ga Allah subhanahu ta'ala, iya hidima, amma sai kasance akwai ranar da wata mata dattijuwa ta ce dan Allah ya zo gidanta a yi aza na tunawa da Imam Hussein, a yi dukan ƙirji. To gaba ɗaya duniya har ya bar duniya, iya wannan azan ne Allah subhanahu ta'ala ya karɓa, ya kasance mai rahama. Wannan kawai tunuwa da Imam Hussein dai. To ala halin, dukkan wani wanda zai zo ma da wata shubuha akan lamarin Imam Husaini, wanda zai zo ma da shi ya jujjuya lamari, to ya kamata ka tsaya tsaf ka tunani, ko a ce kai zaman Imam Husaini kai makoki, ko a ce kar ka yi. To ya kamata ko a cikin gida ne, ba mu ce sai ka je gurin zama can inda ake ba, a'a, ya kasance a cikin gidanka kai da iyalanka, ya kasance yau ka samar da lokaci ka ce a'a, na yi zama ne na koka akan kisan jikan manzon Allah Imam Husaini. Shi fa abin da nake so ka fahimta, ba cewar kana bin Ahlul Bait ba baka aikin gidan Ahlul Bait. Ma'ana me yasa nace kana son Ahlul Bait baka aikin shi? Shine alwallarka da komai da komai ya kasance irin na gidan manzon Allah ne. Kai a matsayinka na mabiyin Ahlul Bait, in dai manzon Allah kake bi da Ahlul Baitin sa, to ya kasance komai naka irin na Ahlul Bait ne. Kuma na biyu, mun sani a Karbala an tafka abubuwa kala-kala wanda ya kai ga shahadar su Sayyidi Abul Fadl Abbas, ɗan Imamu Ali kenan, ɗan Ummul Banina kenan, wanda aka sare mai kai da hannu da ƙafafu, duk dai akan me aka sare mai? Akan ya ebo ruwa zai kai wa su Imam Hussein.
Kuma mun sani a Karbala ne aka kashe Abdullahi Aradi, wanda Imam Hussein ya ɗaga shi sama ya ce ko wannan jaririn ne ku bashi ruwa, amma haka aka ba da umarni ga Harmala ya harbo kibiya ta yanka maƙogaran Abdullahi Radi. An fahimta? To duk irin waɗannan munasabobin, yanzu ba ina so ne bayani akan me ya faru a Karbala bane, a'a, abin da ya kamata kai a matsayinka na musulmi ka ba wa wannan lokaci haƙƙinsa akan shi shahadar Imam Husaini alaihi salam, wanda wasu suke ƙarya sai su ce a'a, ai 'yan Shi'a ne na lokacin suka kashe Imam Husaini suka yaudare shi, wanda mun sani kamar yadda sai da Hafizahullah yakan ce Husaini ba zai kashe Husaini ba. To da yawa nakan yi mamakin yadda mutane suka ɗauki wannan lokaci, wanda in suka ga mutum da baƙin kaya sai su fara cewa ga can ga can. To ala ayyi halin dai mun san saka baƙin kaya alamta juyayi ne da shahadar shi Imam Hussein. Mun sani a Karbala ne aka kashe Imam Husaini, aka sa dawakai masu ƙarfi a ƙafa suka yi ta taka gawar Imam Husaini, hatta zoben hannunsa ma aka sa takobi aka sare aka cire. Kuma mun sani a nan aka fille, aka yanka kan, yanka irin na rago, aka cire kan Imam Husaini, aka sa jikin kaifin takobi aka ɗaga, wanda mun sani haka aka yi ta kora ahlul baiti. Wannan shine silar tamfatsuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi, wanda dama an yi hakan ne don a karar da zuriyar manzon Allah, wanda to alhamdulillah zuwa yanzu dai mun sani akwai sharifai 'ya'yan Fadima wanda an so a karar da su, kuma ga su suna nan, kuma insha Allah su za su ci gaba da wanzuwa, su za su ci gaba da kare gida din. To abin da nake so mutane su fahimta shine illolin da suka faru a Karbala shine ta kai ga yau akwai sharifai Kiristoci. Mun sani Queen Elizabeth sharifiya ce, tana da takama ma akan ita jinin manzon Allah ce, tana da silsilar ta a rubuce. Me ya kawo haka? Waƙi a Karbala ce, an cuci gidan manzon Allah. Sai ka zo kai magana sai a ce ma shi'anci, ba batu ne muke na shi'anci ba. Me yasa aka kashe Imam Hussein a Karbala? Wallahi da ba a kashe Imam Hussein ba, da Imam Hussein bai ba da ransa ba, da ba wani addini sahihi da zai zo mana a yau. Lallai da Imam Hussein ya bi duniya ya ce a'a, to amma shi yasa Imam Hussein sai nuna ya ce ban fito daga kaskantaccen gida ba da zan ma mu baya a kai Yazidu lanatullah alaihi. To shi yasa muke so mutane su sani cewa shi raya al'amarin Imam Husaini raya al'amari ne wanda Allah subhanahu ta'ala zai farin ciki da kai, kuma annabawa da yawa sun koka tun kafin me kisan Imam Husaini, wanda a lokacin da aka halicci Annabi Adamu ba inda ba a zaga da shi a wannan duniya ba. Lokacin da aka zo da shi Karbala sai da aka ce nan ne za a kashe wane dan wane, shi Imam Husaini kenan, kuma yayi kuka yayi juyayin shahadar Imam Husaini. Mun sani Sayyida Zahra ta ce Sayyida Zainabul Kubra ta kasance mata wakiliya a Karbala ta sumbaci fuskar Imam Husaini kafin a yanka shi. Mun sani kuma Sayyida Zainabul Kubra ta cika wannan abu. An fahimta? To abin da nake so ga mutane shine kar ka ga ana zaman makokin shahadar Imam Husaini ka ɗauka cewar a'a wannan al'amari ne na iyayen Shi'a. Ba al'amari ne na iyayen Shi'a ba, al'amari ne da ya shafi dukkanin musulmai baki ɗaya. Wannan ɗan takaitaccen bidiyo ne zan yi kafin insha Allahu ranar Lahadi 1 ga wata. Insha Allahu in Allah ya kai mu ranar Lahadi 1 ga watan Muharram, za mu sa baƙin kaya mai bayanin ainihin cikakken me ya faru a karan farko tun daga fitowar Imam Husaini daga garin da ya ban kwana da manzon Allah sallallahu alaihi har zuwa inda ya je, har zuwa kisan nashi da kuma me ya faru a Karbala. Insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa miqdaril azim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa la'natullahi ala a'da'i min az-zalimin min al-awwalin wal akhirin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum.